Shin wai a'a abokina, daga ina kake ne haka wai? Ina ka je ne, ina za ka?
Barka ji, yunwa nike ji.
A'a, amma ya haka kana ango ka ce mai yunwa kake ji, haba da Allah.
Ni fa ƙwara ta akai. Matar da bata iya komai ba in banda chatting da waya. Haba, kai ina ka ji lafiya? Kana ga tafiya za ta yiwu kuwa?
Ban gane ba, yi man gwari-gwari dalla-dalla kamar sala-salan bayani.
Kaga daga cewa ta man faten shinkafa, na ce ta yi haka. Ka san da ta tashi kawai ta ɗebo shinkafar tare da kayan miya da ganye, ta wanke ta zuba cikin tukunya, ruwan na tafasa ta sauke. Ina murna amarya ta iya girki. Ashe amarya ga asara ta iya, ba wani girkin da ta iya. Haba da Allah. Na ɓanna ce.
Ka amma fa ban ji daɗi ba abokina. Zo mu je gidana ka ci abinci. Shi yasa aka ce ya kamata iyaye su dinga koya wa 'ya'yansu girki. Amma sai su barsu haka nan ba sa shiga kicin. Wannan ai bai kamata ba, to ga irin ta nan.
Maigida, sai ka dawo, me za a dafa maka yau?
Kaji. A'a amarya, ba sai kin dafa komai ba. Na gode, na ƙoshi, ci abincin ki ke kaɗai.
Haba maigida, ko ai maka waina?
A'a, ki bashi kawai, in dai ba so kike kiga kin kashe ni ba, ba ni ci na yafe. A wannan abincin? Tab, ni in ci abincin ki kuma? Ai ko ɓera kika ba mu abincin ki, kwaran kwatsa dubu sai ya mutu.
Kashewa kuma?
Ko ɓera ya ci abincin ki, ke dai ɗin nan ko ɓera ya ci abincin ki ya san me ya ci. Ko ɓera ne ya ci, balle ma wai mutum ɗan adam a ce ya ci abincin ki. Ina? Ai ko ɓera ya ci abincin ki ya san me ya ci. Ya san ya ci guba. Ki shirya don makarantar koyon abinci zan kai ki, ko kuma ki koma gida ki koya abinci sana ki dawo mun.